Shekara ta 116 a duniya. Matar da ake ganin tafi kowane mutum tsufa a duniya ta cika shekara 116 a duniya. Domin koyon graphic design, video editing, AI videos, za ku iya shiga group ɗinmu na WhatsApp yanzu haka. Kyauta ne koyarwar. Link yana bio, sai ku clicking domin shiga. Okay? Ethel Caterham, wadda ke zaune a gidan kula da tsofi mai suna Lightwater da ke unguwar Surrey a Ingila, ta zama wadda tafi kowane mutum tsufa a duniya ne bayan rasuwar 'yar Brazil mai suna Sister Ena Kambaro Lucas a watan Afrilu. Tana da shekara 116 a duniya. An haifi Ethel a ranar 21 ga watan Agusta na shekarar 1909, kuma ita ce ta ƙarshe daga cikin iyalan tsohon sarkin Ingila Edward na bakwai. A shekarar 2024 ne jikan jikansa, wato Sarki Charles na uku, ya aika mata kyautar kati a bikin cikarta shekara 115 a duniya. An haifi Mrs. Caterham shekara 3 kafin ibtila'in Titanic, kuma shekara 8 kafin juyin juya halin ƙasar Rasha, kuma tana raye aka yaƙoƙin duniya na ɗaya da na biyu. An haife ta ne a Shipton Bellinger da ke Hampshire, kuma ita ce ta biyun ƙarshe wajen mahaifanta. Ta kuma tashi a unguwar Tidworth da ke Wiltshire. A lokacin da take matashiya, ta yi aiki a matsayin 'yar aiki a ƙasar India. Daga baya ta koma Hong Kong da Gibraltar tare da mijinta Norman, mai muƙamin Laftanar Kanar a rundunar soja. A baya matar da tafi kowane mutum tsufa da za a iya tantance shekarunta ita ce Jeanne Louise Calment, wadda ta rasu a shekarar 1997, tana da shekara 122 da kwana 164 a duniya. Ok, wannan da shine. Fatan za ku yi follow, ku yi liking. Wannan Duniyar Fikira ce. Mu haɗa bidiyo na gaba.